Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kamata mu sa a Kadimul Islama. Yaya mutumin da yake yanka masallaci, ya mutumin da aka je aka ce masallacin Idi an kama kamar uwan laifi, sun sai da gurin nan, an yi underpass, an yi lodging, wannan mutanen zaka ga Kadimul Islama? To ba Kadimul Islama, na rantse da girman Allah Ganduje na cire ka daga Kadimul Islama. Wai yanzu Ganduje ne yazo yake ba wa duniya labari wai ba ƙaramin almubazzaranci bane wai a ɗebi 'ya'yan talakawa a kai su wannan koyo wannan ilimin. Ya manta ɗansa ƙwaya ɗaya aka je lokacin da ya gama karatu, aka je a wajen jirgi guda suka tafi yi taya shi murna. Na ce wane ne wannan? Ina cewa wai sunansa Ibrahim Soja Kantin Kwari. Suka ce ai ba sunansa kenan ba, sunansa Soja Bakin Wafa, wanda yake zuwa yake karɓo kayan mutane, yake tafiya ije irin yin abubuwan da ba daidai ba. Nakan yi takaici, nakan yi baƙin ciki, wani abu yakan kulle min a cikin zuciyata in naji Ganduje ina faɗan maganganu wanda a lokacin baya shi ne ya faɗa cewa ɗaukan ɗan talaka, ɗiban 'ya'yan talakawa a kai su koyi tuƙin jirgin sama, a kai su koyi injiniyarin, a kai su koyan likitanci, a kai su koyan aikin koyar da al'umma, wannan abin kirki ne, abin daraja ne, abin mutunci ne. A wannan lokacin duk Ganduje ya manta da ya faɗi wannan abun. Wai yanzu Ganduje ne zo ke ba wa duniya labari wai ba ƙaramin almubazzaranci ba ne wai a ɗebi 'ya'yan talakawa a kai su wannan koyo wannan ilimin. Ya manta ɗansa ƙwaya ɗaya aka je lokacin da ya gama karatu, aka je a wajen jirgi guda suka tafi yi taya shi murna. Amma saboda tsabar raina hankalin talaka, wai irin wa'annan mutanen banda ƙarshen duniya da suka saba ninke dala su cusa ta a ajiyunsa, sun ga yanzu ana ninke dala ana ba wa 'ya'yan talakawa, hassada da bakin ciki ya motsa. To bari in gaya muku, kuna so ba kwa so, 'ya'yanmu da jikokinmu da 'ya'yan tattaɓa kunnenmu sai sun je ƙasashen waje, sai sun koyi ilimi, sai sun koyi tuƙin jirgin sama, sai sun koyi fiɗa inda za a ɗauko mutum ɗan adam da ciwuka a cikin ciki. Wallahi kowane irin takaici da bakin ciki za ku Ganduje, wallahi sai dai bakin cikin siyasa ya kashe ku. An fitar ɗin yaya ga mutane suna ninke dala babu gaira babu dalili, suna sokawa a jiyunsu tun asuba har magariba, don mun soke mun ninke mun ba yara. Mun yi gyara su da suka zo suka rinka yi wa makarantun shaguna, su ne musu kasuwanni, duk ba su ne wa masallatai kasuwa. Wannan abin takaici ne. Wai wa'annan mutanen banda ƙarshen duniya su ne suke faɗa irin wa'annan. Ka duba ma irin wani jahilci wanda ya fi hauka wuyan magani. Wai wani daga cikinsu ne yake cewa wai wannan auren shi wannan sadakin wai yayi kaɗan. A lokacin da aka biya sadakin ƴaƴanmu da jikokinmu wanda aka aura a ƴaƴan auren ƴaƴan gatan nan, naira 48,800 ne shine ka'idar sadaki a wannan lokacin. Saboda imanin gwamna, saboda tausayinsa, saboda karramawa da girmama ɗan adam, mai girma Shak Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce a cikin wannan naira 1,200 ya zama 50,000. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ansa aka yi. Amma wa'annan mutanen saboda ƙarshen duniya an yi aure sun ce ba a yi daidai ba. Lokacin da suka aurar da bazawara ƙwaya ɗaya, sai da dukkanin wani mai political appointees, dukkanin wani ma'aikacin gwamnati, dukkanin wani ɗan fansho, sai da suka sa hannu suka yankan ma kuɗi. Amma wai saboda yanzu ƙarshen duniya, wai su ne suke bada labari wai kuɗin ma bai cika ba, in an yi wannan wai an yi an haifi ɗa, an haifi ɗan gaba da alfatiya. Wannan babu kunya a ciki, babu ilimi. Na ce maka na ƙi yin musu binciken su ne yasa suka zo suka faɗi abin da ba su sani ba. Ai adawa wace iri? Ai adawar ka yi ta hankali, ta tunani, ta nutsuwa, ba adawa wadda ana ganin ku ana kallon ku kuka zo kuka rinka ɗiban kuɗin mutane. Yanzu ba kana ji wani MD ne na gwamnatin Ganduje aka ce biliyan 4 da wani abu suka sace, a kamo shi ma. Wannan abin ba abin kunya ba ne? An kai shi ɗin. Yaya za su rinka gaya mana magana suna raina mana hankali? A baya ba cewa aka gwamnatin ta mutum uku bace, da Gwaggoliya da shi da kuma wani mai ido da kwalli da wani ko Audu Ciranci sunansa ko ne. To an yi gwamnatin ta mutum biyun, ai muna ganin alherinta. Dukkanin ɗan adam da yake jihar Kano yana ganin alherin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, amma gwamnatin Ganduje ya ga alherinta? Mutanen da za su yi empowerment na mutum 1000, su ba mutum 10 rago a shige da shi cikin ɗaki ba a san ina aka kai shi ba. Ai rabon abinci da aka yi tun da Allah ya ƙirƙiri jihar Kano ba a taɓa yin rabon abinci na imani da tausayi da jin ƙan hantan na ƙasa irin wannan lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kaga ina da Appointment. Amma mai girma gwamna cewa duk wanda yake da mukamin gwamnati ban da shi a wannan rabon. Amma su mutum ɗaya da yake da mukami sai ya ɗibi na mutum 1000 ya shige da shi cikin gida. A zo kalli man zamanin corona, wa'annan mutanen da suka je suka rinka koye masara har ta rinka riɓewa, wa'annan mutanen su za ka saurara? To da aka yi da ni ba zuwa suka nemi su hallaka ni ba a siyasa, suka ɓata min suna, suka kai ni makabarta, muka rinka ana rinka zargin mu muna cuwa-cuwa ta kabari. Wannan abun ba zai yiwu ba, zai haifa mana ɗa mai ido ba. Shi isa an gaya mutum Kadimul Islama, na riga fa na cire shi daga Kadimul Islaman nan saboda bai yi daidai da wannan sunan da ya kamata a bashi ba. Mu abin da muka faɗa, lokaci ne ya zo, shekara ce wannan ta musamman, shekara ce ta al'ummar jihar Kano, shekara ce ta tausaya wa mata da ƙananan yara da dattijai, shekara ce ta bawa 'yan fansho haƙƙinsu, ba lokacin da za a ɗebe kuɗin 'yan fansho a je a ci amanarsu a siyasa a rinƙa yin wani abu da ba na daidai ba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Allah daɗin abin cewa muka yi, Allah shi ya ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, Allah kuma ya riƙe masa. Wa'annan mutanen da suke cewa sun dogara da wani zai kwatan musu, to mai kowa mai komai wanda baya gyangyaɗi balantana yi bacci, shi ya ba wa Abba, shi zai riƙe wa Abba, shi zai tafiyar da mulkin Injiniya Abba Kabir Yusuf da yadda Allah da ikon Allah. Wani mutum mai bacci ko mai gyangyaɗi ko mai tusa bai isa ya zo ya ce wai zai karɓe mulki a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya bashi, Allah kuma ya riƙe masa. A'a, to ai ka san wa'annan maciya amanar siyasa ne. Mutanen da suka je aka haɗa baki da su, aka haɗa gwiwa da su, aka rinka yanka Kantin Kwari, aka rinka gidan wanka ana ba su na cuwa-cuwa. Kana ganin sa dan duk da shi wannan ɗan gajeren fa da yake Kantin Kwari, yake cewa shi ɗan Kantin Kwari ne, ba fa ɗan Kantin Kwari ba ne. Ni fa an zo an gaya min domin fa ya ci bashi na na shaddodi da atamfofi. Muna da gida a Kantin Kwarin nan fa, gidan Muhammad na Goda. Na nemi sunansa Ƙaurawan bai na rasa. Na ce wane ne wannan? Ina cewa wai sunansa Ibrahim Soja Kantin Kwari. Suka ce ai ba sunansa kenan ba, sunansa Soja Bakin Wafa, wanda yake zuwa yake karɓo kayan mutane, yake tafiya ije irin yin abubuwan da ba daidai ba. Wallahi bai da shago ko ɗaya ko tebur bai da shi. Haɗa baki ake yi da su su gano guraren mutane, su zo su sa a kori mutane a yanka a basu. To kuma ƙarya ta ƙare, gori ya karbo ka. To wallahi ba wanda ya isa ya ƙara yanka gurin al'umma. Kana ji fa a baya mai gidan nasa da ake cewa shine MD na KNUPDA, duk gurin da suka yanka sai a ce Lamash sun ci kuɗi, an ce Lamash makaranta sun yanke ta, an ce Lamash komai Lamash. To shi Lamash ɗin nan kayan kowa sai ya lamushe. Saƙona na ƙarshe, muna kira da al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya da wanda ma ba sa Kwankwasiya, lokaci ne, shekara ce ta musamman wanda mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki yara ɗalibai mahaddata Alƙur'ani daga shekara 15 zuwa 25, ya ce ya yarda su zo su ci gaba da yin karatu, su sami gogewa ta zamani. In kuma suka samu gogewan nan, shekara mai zuwa cikin ikon Allah, cikin yadda Allah, cikin baiwarsa, za a ɗebe su a kai su ƙasashen duniya. Wannan abu mu gode wa gwamnan mu ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya kamata mu sa a Kadimul Islama. Yaya mutumin da yake yanka masallaci, ya mutumin da aka je aka ce masallacin Idi an kama kamar uwan laifi, sun sai da gurin nan, an yi underpass, an yi lojin, wannan mutanen zaka ga Kadimul Islama? To ba Kadimul Islama, na rantse da girman Allah, Ganduje, na cire ka daga Kadimul Islama. Dama ni na naɗa ka, na cire ka. Kwamara Aminu Abdulsalami da ni da shi mu ne Kadimul Islama na gaskiya.